Matasan ƙungiyar Izala sun kai wa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki ziyarar barka da sallah a Zuru na jihar Kebbi. 'Yan uwa sun ziyarci Sheikh Abdul Jabbar a Kano, yayin da almajiransa suka ziyarci markazin 'yan uwa a Potiskum. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan matsalolin tsaro da suka addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihar Zamfara. Sai kuma labaran wasanni da Ibrahim Musa zai gabatar. Waɗannan da ƙarin labarai da rahotanni za ku ji a shirin labarai da rahotanni na Almizan TV a yau, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan gabatar. Ku dakace mu. A ranar Lahadi 24 ga watan Mayu shekara ta 2020, wasu matasa 'yan ƙungiyar Izala ɓangaren Sheikh Sani Yahaya Jingir suka kai wa wakilin 'yan uwa na garin Zuru, Malam Muhammad Sani Zuru, ziyara ta musamman domin yi masa barka da sallah ƙarama. A lokacin ziyarar, Malam Sani ya tarbi matasan inda ya karrama su, kuma aka yi hira da taya juna murnar kammala ibadar azumin watan Ramadan mai alfarma, da addu'a Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya, ya 'yanta mu daga wuta kamar yadda Allah ya yi alkawari ga bayinsa. Hakan nan kuma bayan kammala ziyarar an ɗauki hotuna cikin farin ciki, sannan aka yi bankwana kamar yadda shafin Harkar Musulunci ya labartu. Lahadin nan ne aka yi addu'ar bakwai ta Sardaunan matasan Najeriya Alhaji Ibrahim Gashash, wanda ya rasu a makon jiya a Kaduna. Alhaji Ibrahim Gashash, wanda ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama ne, ya ba da gudunmuwa sosai wajen ganin an saki Sheikh Ibrahim Zakzaki a lokacin Abacha shekara ta 1996. Haka ma Sardaunan matasan ya ba da gudunmawa sosai a lokacin wannan waƙi'a da ta faru a shekara ta 2015. Sheikh Abdulhamid Bello ne ya wakilci Harkar Musulunci wajen addu'ar uku da bakwai na marigayi Alhaji Ibrahim Gashash. Birane fiye da 12 ne aka ƙaƙaba wa dokar hana fita a Amurka, yayin da zanga-zangar tarzoman ta ci gaba a dare na biyar kan kisan da 'yan sanda suka yi wa Ba'amurke ɗan asalin Afirka da baya ɗauke da makami George Floyd.
This is a coordinated activity happening across this nation. And so we are in a state of emergency. Black people are dying in a state of emergency. To people all across this nation, enough is enough. And we are not responsible for the mental illness that has been inflicted upon our people by the American government, institutions, and those people who are in positions of power. I don't give a damn if they burn down Target.
Masu zanga-zangan sun kara da 'yan sanda a wurare da dama, ciki har da New York da Miami da Philadelphia da kuma Los Angeles. An cinna wuta a kan motocin 'yan sanda tare da yin amfani da duwatsu don jifan jami'an tsaro da ke harba hayaƙi mai sa hawaye da harsasan roba. Kuma a rana ta biyu, masu zanga-zangar sun taru a fadar White House da ke birnin Washington. Su dai masu zanga-zangar, waɗanda ba baƙaƙe ba ne kawai, sun ce za su ci gaba da fito na fito har sai an yi adalci. Sai ku gyara zama, ga Abdullahi Sambari Cifa nan ɗauke da rahotanninmu na yau.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan sashi na labarai da rahotannin Almizan TV, wanda ni Abdullahi Sambar Cifa zan gabatar. Ga rahotannin kamar haka. Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na Kano, Malam Sunusi Abdulkadir Kano, ya kai wa Sheikh Abdul Nasiru Kabara ziyara a unguwar Gwale Kano. Wakiliyarmu Zainab Aƙila Gombe na ɗauke da ƙarin bayani.
Wakilin 'yan uwa almajiran Said Zakzaki na Kano, Malam Sunusi Abdulkadir Kano, ya kai ma Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ziyara da ke unguwar Gwale a Kano. Wannan ziyara dai wani ɓangare ne na shagulgulan sallah da aka saba yi duk shekara. An tattauna muhimman batutuwa tsakanin Sheikh Sunusi Abdulkadir da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Shehin malamin ya yi godiya ga 'yan uwa da Malam Sunusi Abdulkadir sabida wannan ziyarar, tare da gabatar da addu'o'i ga Sheikh Zakzaki da mai ɗakinsa da ke hannun azzaluman Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Aƙila Gombe.
Labaran Almizan TV.
Matasan Ƙadiriya na ɓangaren Abdul Nasiru Kabara da ke Potiskum sun kai ziyarar barka da sallah a markazin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky da ke Potiskum. Dama an jima waɗannan matasan suna kai irin wannan ziyarori a duk lokacin wata munasaba. Wakilinmu na Potiskum, Yusuf Wali, yana ɗauke da ƙarin bayani akan wannan ziyarar.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata, 4 ga watan Shawwal na shekarar 1441, wadda ta yi daidai da 25 ga watan 5 na shekarar 2020. Mabiya ɗariƙar Ƙadiriya a Najeriya, almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibn Sheikh Muhammad Nasir Kabara reshen garin Potiskum, wayanda aka fi sani da Ashabul Kahfi, suka kai ziyarar barka da sallah ga markazin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El Zakzaki da ke garin na Potiskum. Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Potiskum ɗin, Malam Ibrahim Lawan, ne ya karɓi bakuncin maziyartan, wadda wayannan maziyarta mafi yawancinsu matasa ne, wadda kuma ɗaya daga cikinsu ya bayyana cewa sun zo wannan ziyara ne domin taya 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaki na garin Potiskum ɗin murnar zagayowar ƙaramar sallah. Malam Ibrahim Lawan, wakilin 'yan uwa na Potiskum ɗin, ya yi nuna matuƙar farin ciki da jin daɗin wannan ziyara, kuma malamin ya yi addu'a da kuma godiya ga su matasan. A ƙarshe malam ya ja hankalin matasan da cewa a yi ƙoƙari a dage wajen neman ilimi da kuma aiki da shi. Wadda a ƙarshe matasan kuma sun gudanar da addu'a ta musamman ga jagorar harkar musulunci a Najeriya ɗin, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaki. Daga nan ne aka yi addu'a inda kuma aka sallami maziyartan. Yusuf Wali, Almizan TV, daga Potiskum a jihar Yobe da ke tarayyar Najeriya.
Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na Sokoto, Malam Sidi Maniru Mai Nasara, ya kai ziyarar barka da sallah ga wasu fitattun malamai da ke cikin birnin Sokoto da kewaye. Dama an jima 'yan uwa suna kai irin wannan ziyarar a duk lokacin bukukuwan sallah ƙarama da kuma sallah babba. Wakilinmu na Sokoto, Abubakar Usman, yana ɗauke da wainar da aka toya a lokacin ziyarar.
A ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah karama a ranar Talata 26 ga watan Mayun shekara ta 2020 miladiya, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Shawwal na shekara ta 1441, wakilin yan uwa musulmi na Sokoto, Sheikh Sidi Maniru Mai Nasara, ya kai ziyarar gaisuwar barka da sallah ga waɗansu fitattun mallamai da ke cikin birnin Sokoto, a inda Malam Sidi ya samu ziyartar Malam Maccido Garge da kuma babban limamin masallacin Shehu da ke Sokoto, wato Malam Abubakar Shehu na Liman. A cikin ziyarar, dukkanin malaman sun bayyana jin daɗinsu da wannan ziyara, inda kuma suka yi addu'o'i na fatan alkhairi. Jim kaɗan bayan kammala wannan ziyara, mun samu zantawa da Sheikh Sidi Maniru, inda ya bayyana mana cewa ita dai wannan ziyara akan kai ta ne tun a lokacin Shahid Malam Kasim Sakkwato, inda ya ce makasudin wannan ziyara shine samar da kusancin juna da kuma haɗin kan al'umman musulmi. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sakkwato.
Al'amuran tsaro suna ƙara lalacewa musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman a jihohin Zamfara da kuma Sokoto. Akan hakan ne wakiliyar Mubaraka Adam Tsafe ta shirya mana rahoto na musamman daga Gusau akan wannan matsalar.
Matsalolin tsaro suna ƙara jagulewa a wasu sassan jihar Zamfara a 'yan kwanakin nan, duk da sulhun gwamnan jihar Bello Matawallen Maradun ya ƙulla da 'yan bindigar. Ko lokacin azumin nan na Ramadan zuwa yanzu, mutane da dama sun riga mu gidan gaskiya, musamman a yankunan Tsafe da Ɗan Sadau da kuma 'Yan Kara ta ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Haka ma gwamnatin da ta gabata ta yi iya nata ƙoƙarin ganin cewa an sami sulhu da wannan 'yan bindiga, amma abin ya ci tura. Farkon zuwa wannan gwamna Matawalle Maradun ya gabatar da shirin sulhu da 'yan bindigar, amma sai lamarin ya sake caɓewa da rana tsaka. A saƙonsa na barka da sallah, Gwamna Matawalle ya ce, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a kafa ƙarin sansanonin 'yan sandan Tarzoma a ƙananan hukumomin Maradun da Shinkafi domin tabbatar da tsaro. A saƙonsa na barka da sallah, Gwamna Matawalle ya ce Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a kafa ƙarin sansanonin 'yan sandan kwantar da tarzoma a ƙananan hukumomin Maradun da Shinkafi domin tabbatar da tsaro. Sai dai abin da kowa ke tambaya, shin me yasa wannan sulhun da wanda aka yi a baya bai cimma nasara ba? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa masani akan harkokin yau da kullum, Alhaji Abdullahi Abubakar Garba da ke zaune a Gusau. Ko me yake ganin jawo sulhun tsakanin 'yan bindiga da gwamnati yake sukurkurcewa?
Eh to, ni dai a kasan an ce akwai magana da Bature yake faɗa cewa tashin hankali da tashin hankali baya solving din, baya kawo ƙarshen abu. Don haka ko yanzu abin da nake so in nuna ma gwamnatoci ko duniya ko America, ba irin abin magana da tashin yan irin wannan abu, ƙoƙari ake a zauna da su a sulhunta. Ni sulhu nake so a yi a kawo ƙarshen shi, saboda wai dan a fito fito na fito baya kawo ƙarshen shi. Saboda ko yanzu a duniya abin da muke gani, America ba abin da bata yi ba da Taliban, mai ƙarshe ta zo ta yi sasantawa, ta ce a zo a. Ni kira da nake da gwamnati, dan Allah sake kiransu a zauna a sasanta su, aje makamansu. Su kuma da ake yi da su, dan Allah dan Annabi su duba Allah, su duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma su haƙura. Dan tashin hankalin nan gabaki ɗaya su ba sa jin daɗi, mu kanmu da muke zaune a jihar ba ma jin daɗi, gwamnatin ma ba ta jin daɗi.
Wannan dai ita ce babbar hanyar da ta haɗa jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, musamman matafiya daga jihohin kudu, wacce yanzu take kasancewa tarkon mutuwa ga matafiya. Ko sai yaushe hukumomin Najeriya za su kawo ƙarshen wannan matsala? Lokaci ne zai nuna. Ƙarshen rahoton kenan, Baraka Adamu, labarin Almizan TV daga Gusau, Arewa maso yammacin Najeriya.
Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Ibrahim Musa.
An kammala wasanni huɗu a gasar Bundesliga na ƙasar Jamus a ranar Asabar ɗin nan. Ga sakamakon wasanni hudun da aka yi. Mainz ta sha kashi a hannun Hoffenheim da ci 1 da mai ban haushi. Sannan Schalke ita ma har gida aka bita aka zira mata ƙwallo ɗaya daga ƙungiyar Werder Bremen. Hertha Berlin kuwa ita ce ta nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Augsburg da ci 2 ba ko ɗaya. Sannan kuma Frankfurt ita ma ta zura Wolfsburg ƙwallo biyu a raga, aka tashi wasa 2-1. Har ila yau, yau ake sa ran cewa za a ci gaba da wannan wasa na Bundesliga tsakanin Borussia Mönchengladbach da kuma Berlin Union. Sannan kuma za a buga tsakanin Paderborn da Borussia Dortmund. Kadda a manta, gasar wasan Bundesliga ce kawai ake ci gaba da yi a halin yanzu, kafin a nan gaba cikin wannan wata mai kamawa za a ci gaba da na Premier League da kuma La Liga. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Musa, Almizan TV.
Da wannan labarin wasanni muka kawo ƙarshen waɗannan rahotannin, sai an ku.
Ƙarshen labarin kenan, sai bitar kanunsu. Matasar ƙungiyar Izala sun kai wa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki ziyarar barka da sallah a Zuru na jihar Kebbi. Yan uwa sun ziyarci Sheikh Abdul Jabbar a Kano, yayin da almajiransa suka ziyarci markazin 'yan uwa a Potiskum. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan matsalolin tsaro da suka addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihar Zamfara. Sai kuma labaran wasanni da Ibrahim Musa.